To ga mu ne mun ƙara zagayowa wajen su Malam Aminu, mun zo mu ƙara jin ta bakin su. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Aminu, yanzu za ka iya gaya mana ina kuke?
To a hakikanin gaskiya yanzu haka mu ba mu san ma inda muke ba, dan na ga an canja mana prison, an dawo da mu wani prison din. Saboda kafin a canja mana sai da aka rufe mana fuska saboda kar mu gane inda za a kai mu. Takamaimai mu san inda muke ba yanzu gaskiya.
To yanzu dai Malam Aminu, ba za ka gaya musu gaskiya akan me kai bidiyon nan ba su sake ka, ko za ka yi ta zama ne a wannan mugun halin da kake ciki?
To wannan bidiyo mun yi shi ne saboda wato ƙasar mu ta san halin da take ciki. Abin da nake so in sanar da ƙasata shine, ko kuma in ce manyan masu kuɗi. Bai kamata a ce wai sai wata babban cuta ta an ji jita-jitan cewa za ta shigo ƙasa sannan a ce za a fitar da maƙudan kuɗi manya-manya a ce za a yi maganin ta ba. Dan me yasa ba za a je asibiti, ƙananun asibiti da suke jiha-jiha ba, a riƙa fitar da kuɗi ana taimakawa masu ƙananan rashin lafiya? Akwai wanda fa 3,000 ne kaɗai matsalarsa asibiti, akwai wanda 5,000 ne, akwai wanda 10,000 ne, 20,000. Mai kuɗi guda ɗaya zai ɗaukar nauyin asibiti kamar guda biyar zuwa shida ya biya musu a sallamo inda mutanen su samu sauƙi. Amma dan me ba za mu riƙa yin haka ba manyan ƙasarmu? Haba da Allah.
To mun dai ci ta bakin Malam Aminu, amma dan Allah Malam Aminu in tambaye ka mana. Dan Allah, da wannan inda suka kawo ka da na baya, wanne ne ya fi ɗan sassauci?
Babu sassauci a kowanne. Ba mu san dai ya suke so su da mu ba, saboda kawai mun faɗa gaskiya sai dai a kashe mu, ba za mu daina faɗan gaskiya ba.
To shikenan Malam Aminu, mun gode, za ka iya komawa ciki.